Ya kamata shi ma Musa Mai Sana'a a hukunta shi, in dai har da gaske ana so a gyara tarbiyyar al'umma. Ƙorafin wani bawan Allah. Wani bawan Allah wanda ya nemi a sakaye sunansa ya yi ƙorafin cewa tabbas in dai da gaske ana so a gyara tarbiyyar al'umma, to ya kamata a takawa Musa Mai Sana'a birki kamar yadda aka takawa Ado Gwanja. Kuma bawan Allah ya yi ƙorafin ne ganin cewa yanzu hukuma ta tashi tsaye akan 'yan Kannywood, musamman ma a wannan lokacin da aka fi tashi tsaye akan mawaƙa, wato Ado Gwanja da Kawu Ɗan Sarki. Wanda shi Ado Gwanja ma tuni hukumar NBC mai kula da harkokin watsa labarai ta ƙasar Najeriya baki ɗaya ta yi gargaɗi da kakkausar murya cewa kar wani gidan TV ko gidan rediyo a Najeriya ya ƙara saka waƙar Ado Gwanja ta War, inda kuma wannan doka tuni ta fara aiki gadan-gadan. To ganin cewa an fara ɗaukar mataki akan 'yan Kannywood shine yasa wannan bawan Allah ya ƙorafi akan Musa Mai Sana'a, inda yake ganin cewa Musa Mai Sana'a yana ba da gagarumar gudunmuwa a wajen lalacewar tarbiyyar al'umma, don haka ya kamata shi ma hukuma ta waiwaye shi. Yanzu kuma za mu kawo muku rubutun bawan Allah inda ya fara da cewa dole mu sani cewa idan ana yin ɓarna a tsakanin al'umma, to akwai hanyoyi da za ka sauke nauyi da Allah ya ɗora maka a kan kanka. Marubucin ya ci gaba da cewa kuma alhamdulillah tunda an fara ɗaukar matakin gyara akan yadda ake amfani da waƙa ko wasan kwaikwayo wajen jefa al'ummar musulmi cikin masifa. Abu na gaba shine akwai wani ɗan wasan kwaikwayo wanda shi ma ke fakewa da barkwanci wajen yin kalamai marasa kyau da tarbiyya, in ji shi. Kuma a kullum a fina-finansa yana fitowa a tantiri ko kuma mara tarbiyya, kuma da kansa yana iƙirarin cewa shi fa ba shi da tarbiyya a cikin fim ɗinsa, in ji mai ƙorafin. Sai kuma ya ce, na tabbata mai karatu zai gane akan wanda ake magana, kuma a cikin sunansa akwai laƙabi da ke da alaƙa da hanyar samun kuɗi. Daga ƙarshe sai mai ƙorafin ya ƙarƙare da cewa nan gaba kaɗan za mu kawo cikakken bayani a kansa, saboda wallahi ƙyale shi yana yin wannan ɗabi'a shi ma babban ɓarna ne a cikin al'umma.